الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau 18 ga watan Oktoba 2014, wanda ya daidai da 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1435. Za mu ci gaba da magana akan wannan babi da Imam Bukhari ya yi a cikin Al'adabul Mufrad, inda ya ce babi husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u, idza faquhu, amma idan mutane sun samu fahimta cewa sai da fahimta ta addini sannan ne za ka iya samun kyawawan ɗabi'u, sannan sai da kyakkyawar fahimta ta rayuwa sannan za ka samu kyawawan ɗabi'u, sai kuma cikakkiyar wayewa ta ilimi sannan mutane za su sami kyawawan ɗabi'u. Shi yasa koyaushe ake jingina rayuwar mutane da ilimi, saboda shi ne jigo wajen taimakawa komai ya tafi daidai, domin shi ilimi kamar fitila yake, kamar masallacin nan idan aka kashe fitila kuma ga duhu kuma ga ma a ciki, to za mu cuci junanmu ba mu sani ba, ko mu cuci kanmu da kanmu. Amma da an samu hasken fitila sai mu san inda za mu bi, mu san wanda za mu dungura, mu san abin zai dungure mu. Shi ilimi fitila ne, shi yasa kullum ake jingina shi da haske, saboda shi haskaka maka yake yi dan ka ga me za ka zaɓa, me ba za ka zaɓa ba, me za ka ɗauka, me ba za ka ɗauka ba. Aikin ilimi ke. To shi ne yake cewa kyawawan halaye za su tabbata ne idan mutane sun samu fahimta, kuma fahimta ta addini ita ce babbar fahimtar da ba sama da ita a kowace irin fahimta, saboda fahimta ce daga wajen Allah ta hanyar annabawa. To an fara karanta hadisai guda uku, lokaci yayi da aka za mu tashi akan hadisi na 288. حدثنا صدقة قال أخبرنا يزيد بن هارون. Wannan Yazid bin Harun malamin hadisi ne wanda yana daga cikin shugabannin malamai na musulunci. Ya haddace isnadin hadisi 25,000. Wannan kace haddasana an wane an wane, ya haddace ire-iren su guda 25,000. Amma hadisan annabi ba su kai 25,000 ba. Hadisan annabi gaba ɗayansu 12,000 ne. Amma hanyoyi, kamar yadda misali in ka ɗauki jaridu na yau, jarida nawa muke da ita a Najeriya, ƙarama da babba, guda nawa ce? Sun kai 100? 150. To misali a ce zai iya zuwa maka da bayanan da jaridun nan suka faɗa guda 150, inda suka yi daidai ya sani, inda suka saba ya sani. A lokacin da ake karantarwa a majalisunsa mutum 70,000 ne suke zuwa karatunsa. Don haka a kowane round cycle, abin nan da'ira, ana samun fiye da mutum 10 masu jiyarwa, saboda babu an sakuwa. Saboda kun san sukan zauna da'ira da'ira haka haka haka. To ana sa kamar da kuka san maroƙa yadda sukan zo su tsaya da an ce a karanta Fatiha sai Fatiha, salati goma salati goma. To haka shi an ce mutum ne wanda yake amintacce a wajen malaman hadisi. An Muhammad bin Ishaq an Dawud bin Hussein. Wannan Dawud bin Hussein ba shi da aƙida mai kyau, mutane ba su da shi ba saboda ba shi da aƙida mai kyau.
Amma albarkacin Imamu Malik shi yasa aka ɗauki hadisin, saboda ina da aƙida mara kyau. An tambayi Imamu Malik cewar me ya kai ka ɗaukar hadisin Dawuda bin Hussein bayan ka san ba shi da aƙida mai kyau? Yace gaskiya ne, ba shi da aƙida mai kyau, amma Dawuda bin Hussein ka sako shi daga sama ya faɗa ƙasa, daga can sama fa ya faɗo ƙas duniya, ya fi masa sauƙi a kan ya ƙarya. An fahimta? Maliku ya ce to saboda haka na ɗauki hadisin su domin ba zai iya ƙarya ba, ba shi da aƙida mai kyau gaskiya ne, amma ba zai iya ƙarya ba. Amma ni kuma hadisansa ƙwaya biyu na ɗauka, daga baya soke ɗaya, amma ɗaya har yanzu na cikin Muwaɗɗa. Yace amma ko da kuke wannan magana, akwai mutanen da muka same su a masallacin nan na Madina, idan ka ɗauki dukiyar duniya ka ba su ajiya ba za ta ɓata ba, in ka ɗauko 'yan matan duniya ka ba su ajiya ba za su taɓa su ba, amma idan suka gaya mana annabi ya faɗa ba za mu ɗauka ba, don ba su da fahimta. Kun fahimta? To da haka saboda mai Imamu Maliku an san matsayinsa da kimarsa, da ya ɗauki hadisin Dawuda bin Hussein, wanda shi yasa aka ɗauka. An Ikrama, shi Ikrama a zamanin Ikrama almajirin Abdullahi dan Abbas ne. To, amma dai kuna ji. Inda kuna ji shi ke raba gobe. Kowa da yadda Allah yi. Shi Ikrama duk wata mummunan aƙida da ka sani a duniya a zamaninsa an masa sharri da ita saboda hasada. Domin a zamaninsa ban da bi sanin Qur'ani, almajiri Ibn Abbas ne, yaron gidan Ibn Abbas ne. An yi Ibn Abbas ya yanta shi, ce ba zan yanta shi ba, amma ni na riƙe shi ne saboda to a wannan ba waya ba ce, ai shi tasa ba ta tashi.
Ai ita take wannan.
A ba tasa ba ce, ai shi tasa ba ta tashi. A waje ne, ai masu daga waje suke su masu a wannan ba ta tashi, ai waye ne, dan birni ne. Ba na da su, ai shi tasa inda kike haka sai mu jefar da ita. Eh, ba ta tashi ba. Wannan kiɗan na ta waje ce, a'a ya sa ta asala. To Ikrama Ibn Abbas yake ba zan yanta shi ba domin shi ne karatu na, za ka bai yanta shi ba. A zamanin sa ban da ya fi shi sanin Qur'ani, amma ya sha sharri kala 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 kala, an ci da shi kafiri, zindiki, munafiki, fasiki, lalatacce, maƙaryaci, maha'inci, duk. Amma bai taɓa canzawa daga yadda yake ba. Amma da yake Allah Allah ne, yanda duk wanda ya tsine masa albarka sai da ya bukace shi. Sa'id bin Musayyib shine shugaban tabi'ai, shine wanda yake cewa Allah ya kiyaye ni zama makaryaci kamar Ikrama, amma dole ya amfana da shi. Baki ne, baka fata ne. Ina cikin abin da duk na rubuta a littafina na baka fata wanda na kona. Baka fata ne. To ire-iren su baƙaƙen fata da Allah ya musu baiwa sun fi 100, waɗanda Allah ya musu baiwa fiye da yadda mutane suke tsammani, wanda ba wani farar fata da ya kai su, kamar Ibn Manzur wanda ya ka lisanin Arab, baki ne wani kamar gashin kanka, idansa kuma jazir kamar abin nan rana in za ta fito daga gabas ko za ta faɗi, amma ba wanda ya sanin larabci, kuma bawa ne ma asalinsa. An fahimta? To da ka Ikrama wata rana Sa'id bin Musayyib yana ta aibanta shi, sai ya zo yake cewa ya yi fatawa ya ce duk wanda ya yi maka laifi dole karama.
Wanda kuma ya ce ba za ka rama ba kai laifi. Kun san shi Sa'id bin Musayyab ba ya ce ba zan yafe wanda ya cuce ni ba, ni ko ba zan cuci kowa ba. Sai ya kira ma ya ce ku je ku tambaye shi, idan mutum ya zina da matarsa zai rama? Kun fahimta ko? Yace na san fasikin nan ne su uzu. To ai an kule shi ko? Dan ba zai karama ba, ko za karama? Tun dan karama kuma kayan haram. Yace da haka in mutum zai faɗi magana ya san inda take, tana da iyaka, ba kowace magana ce ba ta da iyaka ba. An fahimta? To an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala sa'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an tambaya annabi ayyul adyani ahabbu ila Allah azza wa jalla? A addini me abin da Allah ya fi so a kowane addini? Me Allah ya fi so a kowane addini? Tunda addinin nan ba shi da iyaka, to a kowane addini me Allah ya fi so? Ko kuma ka fassara shi da zahiri, wani addini Allah ya fi so, amma ma'anarsa me Allah ya fi so a addini? Alhanifiyya, gaskiya, tsayawa akan daidai, amma fa ba gaskiya da ma'anar asidiku ba, gaskiya da ma'anar alhaq. Wato ba ana nufin honest ba, ana nufin right, ba to be honest ba, to do the right thing, ka yi abin da ya dace, shi Allah ya fi yin abin da ya dace. Shi ko ba zai ba sai ka san abin da ya dace, sannan za ka iya yin abin da ya dace. An fahimta? To abin da Allah ya fi so a addini shine sanin abin da ya dace, abin da ya dace a lokacin da ya dace, kamar yadda ya dace, a inda ya dace. Shine addinin, shine abin da Allah ya fi so a addini. An fahimta? To a samha, sannan kuma sai sauƙi, komai ya zama mai sauƙi, ba ɗauka abu da zafi, ka ɗauki abu da sauƙi. Waɗannan abubuwan guda biyu su Allah ya fi so addini. An fahimta? To kamar misali ga masu shari'a, lauyoyi, ana cewa in baka ba wa shari'a wahala bayan ta fi jin daɗin ta ko? In ka zo gaba alƙali kada ka wahal da shari'a. An fahimta cewa kada ka wahal da shari'a, sauƙi. Kamar misali lauya aikinsa shine in ma kana da laifi ya sauwaƙa maka yadda laifin zai zama, ko ba ka ki cewa ba, ko ya zama mai sauƙi. Misali za a maka bulala 100, ya samu maka langwame ta zama 10 ko 50. In za a maka tare da ɗauri, ya nemo maka afuwar ya zama afuwa da tara, ko kuma tara ba ɗauri. Na in kace ta yi eh yawwa shine. To wannan shine abin da ake nufi samha ɗin, rangwame, samo wa mutum rangwame da afuwa da sassauci. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني موسى بن علي عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال أربع خلال ɗabi'u guda huɗu, halaye guda huɗu, idza wu'iyatahunna, idan har Allah ya baka su, fala yadurraka ma uzila anka min ad-dunya. Hasara duk da kai ta duniya kada ta dame ka, ka rasa kuɗi, ka rasa gida, ka rasa mota, kowace hasara kai a duniya kada ta dame ka in Allah ya baka halaye huɗu. Duk hasarar da kai a duniya kada ta dame ka. Ko sai ka ce uzila, kama a ƙwace maka mota, a ƙwace maka gida, a ƙwace maka kuɗi, a ƙwace maka aiki. To in ka samu waɗannan halaye guda huɗu, to kada ka damu. Husnul khaliqatin, lafiya, ka samu lafiya, ka zama kana da lafiya.
Kada ka fassara shi da zahiri ma'ana kyakkyawar halitta. A lafiya ake nufi. Ba nan nufin in an gaɗa shi a matsayin kyakkyawar halitta, wato ka zama kan ma'ana kana iya tafiya, kana iya zama, kana da lafiya, abinda babu wanda ya san tsadarta sai wanda ya rasa ta. Ka zama kana da lafiya. Sannan wa afafu ummatin, ka zama kana cin halal, ka zama halal kake ci, ka zama baka cin haram. Wasu duk hadisin ya zama kai ba makareci ba. Wa hifzu amanatin, ka zama mai kiyaye amana. In kana da waɗannan ko baka da komai a duniya, wanda ya ishe kafi kowa. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا داود بن يزيد قال سمعت أبي يقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يتي تدرون ما أكثر ما يدخل النار؟ Ko kun san mafi yawan abin da yake kai mutane wuta? Kun san hanyar da aka fi shiga wuta ta ita? Kun san hanyar da tana aka fi shiga wuta? Qalu Allahu wa rasuluhu alam, suka ce Allah da manzansa suka fi sani. Qala ya ce al-ajwa fani, hanyoyi biyu ne. Al-farju, zakari, tura da farji, hanya ɗaya ce. An fahimta? Hanya ɗaya ce. Walfami da baki, baki da al'aura. Ko ta hanyar baki mutane su je su ga wuta, kamar yadda kana ji yanzu mutum ya zo ya yanka ƙarya a biya shi, ko ya yi don ya je ya samu kuɗin da za a biya shi, kamar yadda ake a siyasa. A radio kana ji, na jima man ka kunna za ka ji, gobe man ka kunna za ka ji. Ko ya yi a biya shi, ko a biya shi ya yi. Ko kuma a hira mutane suna zaune a masallaci suna jiran sallah ko suna alwala, su yanka ƙarya, su yi sharri, su yi ƙage, ko su faɗi abin da ba su da ilimi a kansa, kuma su hukunci, kuma su rantse. An fahimta? To waɗannan su ne hanyoyin da ta su aka fi shiga wutar da wuri. Wa ma aksaru ma yudkhilu aljannata, kun san hanyar da tana aka fi shiga aljanna da wuri? Ta qawallahi, yin abu mai kyau da Allah yake. Da yawa mutane kullum ana faɗa an ce takawa, mutane su tsoron Allah. Ba abin da ke nufi da takawa, yin abu mai kyau wanda Allah yake so. Misali, in kuka ɗauki ƙasashen duniya, ƙasashe na Turai da ta Amerika, komai nasu suna ƙwarin su yi shi mai kyau, amma quality control ma yana aiki. Ba a ce ba sa yin mara kyau ba. To wannan abin da suke mai kyau ya taimaki rayuwar ƙasarsu. Mu kuma rashin yin wannan abin mai kyau ya taimaki lalacewar rayuwar ƙasarmu na Afirka. Abin da ke nufi takawa, ka yi abu mai kyan da kowa zai yaba shi, ko me shi, magana ce, aiki ne, ko me ka yi mai kyan da kowa zai yaba shi ake nufi da takawa. Saboda Allah yana duk wanda ya abu mai kyau, ko shedan ne, sai Allah ya taimake shi. Ko mai lalacewar ka, in dai za ka yi abu mai kyau wanda kowa zai ce madalla da shi, to Allah zai taimake ka domin ka yi abin da yake so. An fahimta? Wa husnul khuluq, da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Waɗannan kyawawan halayen da kullum suke tafiya, kullum suna lallacewa, suna tafiya. Ya ishe mu ganin wannan daga tuƙi, daga tuƙin motar mu, daga nan zaka ga ɗabi'un mu inda suka yi nisa. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الجليل بن عطية عن شهر عن أم الدرداء رضي الله عنها قالت، أم الدرداء تشي قام أبو الدرداء تاني مغنى تابايا ta mutu kafin mijinta.
Ya sake auren wata, ita ma sunanta Ummu Darda laƙabinta. Kama Abu Darda lailatan yusalli, wata rana tace mijinta Abu Darda ya tashi cikin dare yana sallar dare. Faja alayhi, sai ya zama yana kuka yana addu'a, yana kuka yana addu'a a cikin bayan ya gama sallah, in yayi a cikin sujuda yana addu'a yana kuka, in yayi sallama yayi addu'a ya kuka ya ci gaba da abin da yake faɗa: Allahumma ahsanta khalqi, Allah ka bani lafiya, fa hasin khuluqi, Allah ka bani kyawawan halaye, ko kuma Allah ka yi min halitta mai kyau, Allah ka sa halaye na su zama masu kyau. Wani ce addu'a da ya dinga yi yana kuka yana addu'a yana kuka: Allah ka yi bani lafiya, Allah ka bani kyawawan halaye, Allah ka yi min halitta mai kyau, Allah ka sa halaye na su zama masu kyau. Yana kuka yana addu'a hatta asuba har alfijir ya fito. Fa qul Abu Darda, ta tambaye ta ce: Abu Darda, ma kana du'a'uka munzil layla, wannan wata irin addu'a ce kake ta yi wannan daren gaba ɗaya, ba ka roƙon komai a wannan addu'ar taka illa fi husnul khuluq, sai kyawawan halaye. Fa qala, ya ce ya Ummar Darda, ya ce ya Ummar Darda, innal abdal muslima, bawa musulmi, yuhsinu khalqahu, zai iya zama yana da lafiya, ko kuma yuhsinu khulqahu, maka ɗauke shi khalq ya muku wasali ko muku wasali to yuhsinu khulqahu yana iya zama yana da kyawawan halaye. Innal abdal muslima, bawa musulmi, yuhsinu khulquhu, zai zama yana da kyawawan halaye, hatta yudkhiluhu husnu khulquhu aljannata, har waɗannan kyawawan halayen su je su shigar da shi aljanna. Wa yafi'u khulquhu, zai zama mai mummunan ɗabi'a, hatta yudkhiluhu su'u khulquhu an-nar, har munanan ɗabi'unsa su je su kai shi wuta. Wal Abdul muslim, shi bawa musulmi mai kyawawan halaye, yughfar lahu, sai Allah ya masa gafara, wa huwa na'imun, yana bacci. Fa qultu, sai nace: ya Abba Darda, kaifa yughfar lahu, ya za a gafarta masa, wa huwa na'imun, yana bacci? Qala, ya ce yaqumu akhuhu min al-layl, dan uwansa zai iya tashi cikin dare, fa yatahajjad, yayi qiyamul layli, fa yad'u Allah azza wa jalla, ya roƙa Allah a kansa, fa yustajiba lahu, amsa. Misali, ga wani mutum ya zo zai ƙetare titi, tsohuwa ce ba za ta iya ƙetare titi ba saboda ta ruɗe, ka zo ka tsaye da mutane, ka kama hannunta, ka tsallakar da ita titi, ta ji daɗi, ta ce Allah Allah saka masa da alheri, ko kuma ta je ta jinjar da kanta ta tuna cewa ba dan wani ba da nan halaka, baka san me za ta roƙa maka. Lokacin da ka kyautata wani baka san ka kyautata masa ba, shi kuma lokacin da zai zo ya tuna ka kyautata masa, ya maka addu'a mai kyau, sai kuma baka sani. An fahimci dalili cewa za ka iya kyautata wani baka san ka kyautata masa ba, zaka lokacin da zai tuna wannan kyautatawa ya maka addu'a, ko kuma shi da kansa farin cikin da ya yi, Allah ya dubi farin cikin da ya yi da ka sa masa, Allah ya gafarta maka, kai kana can kana bacci baka sani. An fahimta? To wa yad'u li akhihi, zai iya addu'a ga dan uwansa, fa yastajiba lahu fihi, Allah ya amsa masa addu'a akan wani. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم، ina zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, waja'at al-arab, sai waɗansu mutanen ƙauye suka zo, nasun kasirun, mutane ne masu yawan gaske, min hahuna wa hahuna, tanan tanan tanan, wato amal wufud, shekarar da Annabi wufud shine bayan ya ci Makka, sai dukkan Laraba suka yarda cewar tunda dai Annabi iya mallakan Makka, to kawai ka sallama masa, kawai ka haƙura.
To shine kuma kowa ya dinga tahowa yana yin shaffa. To tunda dai Allah ya ƙyale shi ya mallaki garinsa, to kawai ka bi shi kawai. An fahimta? To da haka shine mutane suka dinga fitowa daga ko ina baki. To da suka zo saboda yawan baki, fasa katan nasu, dukkan sahabban annabi Madina kowa ya ja baki ya shiru saboda ya ba baki dama. La ya takallamuna gairahum, ba ne yin magana sai su. Kamar misali a Saudi Arabia, duk ɗan ƙasar Saudiya kamata yi ba zai aikin hajji ba sai bayan shekara 5 ko shekara 10. Don haka ba shi da yancin da zai shi aikin hajji sai shekara 5 5 ko shekara 10 10, saboda baki su samu shigowa. Amma akan samu masu karya doka a ɓoye, amma idan an kama sana hukunta su. Amma ba za ka yi aikin hajji ba sai bayan shekara 10 in kana cikin ƙasar Makka, sai shekara 10 10 ko shekara 5 5, ya danganta da yanda hukuma ta kalli abin da ya dace da kai. An fahimta? To kamar wannan ne. Daga kamar misali a waye gari a ce za a yi Olympic ko World Cup, a ce don Allah jama'a ku rage zirga-zirga a mota don baki su samu damar yawo a gari. An fahimta? To shi ne wannan abin da su sahabbai suka yi, tun daga waɗannan baki sun shigo, za ka ba wanda yake tambayar annabi ko wata magana, sai a ƙyale su, su damar su ce su ma su ga annabi. Kamar yadda yan karambani a zuwa ce ga waɗannan baki sun zo za su zo su ga wani, kai kuma da kake ɗan gari kai ma a karambani sai ka ce kai ma kana son a zo a ganka. Ko misali sarki ya zo ya zauna, ɗan kallo su zo suna gaida shi bayan hakimansu sun gama. To kai da kake makusancin sa ne naka, ko misali gwamna ko shugaban ƙasa ko kwamishina, kai da kake ka san shi ya san ka, ai ka zo wajen taro sai ka koma gefe guda ka bar waɗanda su yanzu ne za su samu dama su zo su gan shi su yi magana da shi, tunda kai kana da damar ka. Amma sai ga mutum saboda kida humanci, wai shi ma an san da shi, shi ma sai shi ma ya taho kuma karau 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 saboda kida humi ne. Ko ba sa yi? An fahimta? Wanda ba da daidai ba ne wannan, sai ka ƙyale cewa baki ne kuma waɗannan za su zo. Kamala biki a gidanku, kai kan baka buƙata ka ci abinci, sai ka bar baki su samu abinci su ci, domin shi ne bakin ka ne. To shi ne abin da su sahabbai suka yi. La yatakallamuna bainahum, ba wanda yake magana sai su. Faqalu, suka ce ya rasulullah, su waɗannan mutanen ƙauye da suka zo suka ce ya rasulullah, a alaina harajin fi kaza wa kaza, shi in mun yi kaza akwai laifi, in mun yi kaza akwai laifi, in ban yi kaza ba akwai laifi. Fi ashiya a suka danga ambata waɗansu abubuwa min umurin nasu, na al'amuran rayuwar mutane yau da kullum, la ba sa biha, wanda babu laifi, amma tun da yanzu suka zo wajen annabi suna so su samu tabbas daidai da ko ba daidai. Suka yi ta magana. A ƙarshe faƙala annabi ya ibadallah, ku bayan Allah, wada Allahu al-haraja, Allah fa ya cire muku kunci. Wannan addinin babu tsanani a ciki, babu kunci a cikinsa. Ku daina ƙoƙarin komai sai kun ji an ce haram. Kun san wasu mutane sun fi jin daɗi a dinga to abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, sai su ga sannan aka ba Allah. Ba su son ji an ce abu kaza halal ne, abu kaza mai kyau ne. Sun fi su dinga jin Allah to abu kaza haram ne, abu kaza ba kyau, yawwa, to sun fi son haka. Annabi ce to Allah ya riga ya ɗauke wa mutane kunci, illa imra'an ikitara da imra'an zulman, wanda kawai zai shiga uku, wanda ya ci bashin wani ya cinye, ko ya ci bashin dan ya cinye, ko kuma ya ci bashin mutuncinsa. To wannan shine kawai wanda zai shiga kunci. Fa zaka allazi kharija, wannan shine zai shiga kunci, wa halaka, kuma shine zai halaka. Qalu, suka ce ya rasulullah, halaka dawa, shin za mu iya magani ko ba mu da lafiya? Qala ce na'am ya ibadallah, haka ne ku bayan Allah, ta dawo ku yi magani. Fa inna Allah azza wa jalla, domin Allah lam yada'a da'an, bai taba kawo wani ciwo ba, Illa wa za lahu shifa'un, faci ya kawo masa magani, gaira da'in wahidin, a da can, ba a yanzu ba. Abu ɗaya ne ba shi da magani a da, ba wai a yanzu. An gane ku? Annabi ya ce sai ciwo ɗaya ne ba shi da magani. Ƙalu, suka ciwo, ma huwa, wani ciwo ne ya Rasulullah? Ƙali, ya ce alharam, tsufa. A da tsufa ba shi da magani, amma yanzu yana da magani. Bari muku misali, ga Alhaji Umaru, ga Honorable Alhaji Umaru, ga Alhaji Jafar. Waɗannan shekara 40 da ta shige, ko 50 ko 60, ba za su iya tashi ba. An fahimta? Domin sun kusa shekara 70 yanzu, ɗan kaɗan ne ya rage musu ka ba su 70. To Sir Ahmadu Bello lokacin da ya musu shekararsa 55, amma kun don kuka dube su sai ku ce ya girme su, amma kuma shi shekararsa 55. Saboda da can mutane suna tsufa da wuri saboda ba ruwa mai kyau, ba iska mai kyau, babu magani, yanayin duniya a gurɓace yake da ƙwayoyin cutuka. Amma yanzu saboda akwai ruwa mai kyau, akwai abinci mai kyau, don haka shi yasa kuke ganin su suna da kwari. To kuma akwai wanda sun dan girme su kuma, amma suna gefe. An fahimta? Eh, kaga shi har ya karɓa da wuri, amma duk da haka dai tsufa yana da jikinka. Amma kaga saboda zamani, kaga lafiya, kaga su lafiyayyu. To da haka ciwon tsufa a da babu maganinsa, amma a yanzu akwai, saboda zaka sha ruwa mai kyau, zaka motsa jiki, zaka ci abinci mai kyau, zaka sha magani. Kuma dagulewar duniya da ƙazanta da cutuka babu su a yanzu kamar da. An fahimta? To shi magani kala uku ne: ko dai ya zama babu haram a cikinsa, ko ya zama babu ƙazanta a cikinsa, ko ya zama akwai haram a cikinsa ko kuma ƙazanta. Idan ya zama na magani babu haram a cikinsa, ma'ana babu saɓan Allah a cikinsa, to daman wannan ba mai hana ka sha. Amma idan akwai haram a cikinsa kamar giya, to wannan ne malamai suka yi saɓanin yaushe ne za ka sha. Idan likita ya zo ya ce ba wata hanyar waraka sai ka sha wannan giyar, to wannan za ka sha dole. Amma idan likita ya ce in kana son warkewa da wuri sai ka sha wannan maganin da giya a ciki, amma in baka sha da wannan giyar ba, to za ka ƙara sati uku huɗu kafin ka warke. To a nan ne malamai suke saɓani, za ka sha ko ba za ka sha. Ganin cewar in ka sha za ka warke da wuri, in baka sha ba za ka ɗan samu jinkiri. Sai na uku, likita ya zo ya ce sai ka sha fitsari. To in ya zama na likitan nan ƙwararre ne, kuma ya ce ba ka da wata hanya da za ka warke sai ka sha fitsari, to wannan dole ka sha wannan fitsari. To lokacin duk da magani ya zama da cewa na najasa ne ko na haram ne, to ya tashi daga najasa, ya tashi daga haram. Domin annabi ya ce Allah bai sanya waraka a cikin abin da ya haramta muku ba, ma'ana da ya zama cewa shine maganin ya tashi daga haram. Kun gani? Kamar misali cin mushi haram ne, lokacin da ka ji yunwa da zaka mutu, to shi ya tashi daga mushi ya zama abinci, zaka ci shi a matsayin halal. An gani? To kalu suka ce ya Rasulullah, ma khairu u'tiyal insan, shin wani abu ne mafi alherin ni'imar da Allah zai wa mutum a duniya wanda ba kamar ta bayan ran da ya baka da zaman ka musulmi? Kale ce khuluqun hasan, ka zo mai kyawun halaye. Babu wata kyauta da Allah zai ma kamar ka zama mai kyawawan halaye, ba ka mu da ita. To ai kaga komai sai an yi magana, in dan jarida ne ta akwai ethic, Idan likita ne a ce akwai ethics, in lauya ne a ce kowa sai an ce akwai ethics, ko kowane aiki ka koma a duniya sai an zo an ce akwai wasu ƙa'idoji masu kyau da zaka kula. Har idan ma likita ne kai sai ka rantsi, ko ka ɗauki rantsuwa. In lauya ne haka sai ka je law school ka gama ka dawo, shi ma ka yi housemanship irin na likita, ka zauna ƙarshen wani likita lauya ka yi kaza. Idan malamin makaranta ne kai sai ka an koya maka education. Idan kai civil servant ne sai an gaya maka wannan rules na civil servant rules, ko? To kowane abu na duniya sai da kyawawan halaye zai tafi. Da ka duk abin da aka ci da kyawawan halaye a cikinsa ya tashi daga asalinsa. To za ka babu alheri kamar kyawawan halaye. Na? Kaushin hali? Kai ma ka ce kaushin hali. Shi kaushin hali ya danganta da yadda yake. Idan bata maka ne aka yi, ko kuma haka kake kawai. In haka mutum yake haka sai ya ƙoƙarin gyarawa. Amma idan taɓa shi aka yi, wannan ba laifi ba ne. Nan taɓa ka. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة. Malamin duniya ke. Shi Zuhuri ya ce dukkan malaman da ya karatu a wurinsu ya ƙure karatun, amma bai ƙure karatun Ubaidullahi. Ya ce kullum ko sai na ƙara da shi. Malamin Umar bin Abdul Aziz, amma lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama Amirul Mu'minin shi ya rasu. Shine Umar bin Abdul Aziz yake cewa da a ce Ubaidullahi yana duniya ba zan karɓi shugabancin nan ba sai na shawarar shi, in ya yarda in yin bai yarda ba zan ba. An fahimta? Almajiri ibn Abbas mai ilimi ne wanda ba kamar sa. In aka yi maganar waƙa ba irinsa, in aka yi maganar fiqhu ba irinsa. Har Ibn Abdul Barr yana cewa in banda a zamanin sahabbai, su dai har zuwa zamanin suna nufin shekara ta 400 da wani abu bayan hijira, to ba su san wani mutum da Allah ya ba shi sanin waƙa da sanin addini a lokaci guda ba. Akan samu mawaƙa malamai, akan samu malamai mawaƙa. To shi duk ne mawaƙi ne ko malami. An fahimta? To malami ne na a gaya wa sarki, ina cikin malaman Madina. Anna Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, jikan ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas, annabi ya fi kowa jud. Akwai asakha, akwai aljud. Asakha mutum ya zama mai son yin alheri da son kyauta. Aljud shine ka zama mai yin kyauta. Ma'anar jud, ka yi kyauta ga wanda ya kamata a lokacin da ya kamata kuma kamar yadda ya kamata, shine jud. Shi yake kiran kansa da suna Hamidun Majid. To aka ce annabi ya fi kowa kyauta ta alheri wadda ta dace. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, lokacin da ya fi yin kyauta a cikin watan Ramadan shine yalqahu Jibrilu, lokacin da suke haɗuwa da mala'ika Jibrilu wajen karatun Qur'ani. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, mala'ika Jibrilu yana haɗuwa da annabi kullum kullum sai ya zo wajen annabi da daddare sun karanta Qur'ani. Ya aridu alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alqur'ana, ya karanta wa Jibrilu abubuwan da ya haddace na Qur'ani wanda aka yi wahayi, shi kuma Jibrilu ya sake shi ma karanta masa abin da ya kawo masa na wahayi. Fa idza laqiyahu Jibrilu, idan Jibrilu ya zo ya tafi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwada bil khair, annabi a lokacin ya fi yawaita alheri min rihil mursala, fiye da iska ta asuba. Wato kamar misali idan kan ɗalibi yana murna ya ci jarabawa, ko ɗan kasuwa ya yi murna ya ci gagarumar riba, ko kuma ma'aikaci ya zo ya samu wani bonus, To murnar da yake na jin daɗi ya siyo ‘yan kaji a yanzu gidansa a farfesu. To da ka annabi murna ya da mala'ika Jibrilu in ya tafi alheri yake mai yawa saboda jin daɗi na cewa ya ji karatun Qur'ani, ya saurari karatun Qur'ani. An fahimta? To حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا معاوية عن أعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يشي حوسب رجل wani mutum bayan ya mutu an yi masa hisabi mimman kana qablakum, ya rayu ne tun zamanin da da aka zo masa hisabin ayyukan da yayi na rayuwarsa bayan ya mutu, falam yujad lahu min alkhair, babu wani aikin arziki da ya a rayuwarsa, illa annahu kana rajulan yukhalitu an-nas, sai dai shi mutum ne a tajiri da yake ma'amala da mutane na siye da siyarwa. Wa kana musiran, mawadaci ne. Fa kana ya amuru gilmanahu, yana gilmani, yana umartar yaransa an ya tajawazu al-mu'siri, idan kuka je wajen wani karɓar bashi ba shi da hali, ku yi masa afuwa sai ya samu. Idan kuka je wajen wani aka ce jarinsa ya kare, ku ce ba komai, an yafe masa. Idan kuka je wajen wani ya ce a dawo wani lokaci, ku yi haƙuri ku dawo, kada ku kuntata wa kwastoma. Kun ga yanzu shine aka zo aka ce customer is a king. A yanzu shine dai abin da formularsa ce, tsarinsa ne cewa a kyautata wa kwastoma, a tausaya masa, a yi masa afuwa, a mutunta shi. Shine za ga da ka shiga kantina na wayayyu ko a saurare ka, a sakan maka fuska, a yi maka magana mai daɗi, a kula ka, ba shan kunu, ba hantara. An fahimta? To qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce ni bai min abin da nake so ba ko ɗaya, amma yana kyautata wa halittata, fa nahnu ahqqu bi zalika minhu, mu muka fi shi cancantar kyautatawa. Fa tajawazu anhu, na yafe masa, ku yafe masa, shikenan. Da aka sai zama da bai wa Allah abin arziki ba, amma kyautatawarsa a mu'amalarsa da mutane Allah ya yafe masa. An fahimta? To kaga waɗannan abubuwan su ne muhimman abin da ya kamata musulmi su zama sun fi kowa, amma abin tausayi. حدثنا محمد بن سلام عن ابن إدريس. ابن إدريس wani ƙasitaccen malami ne. Idan kai kuskure a karatu a wurinsa ba zai koya maka ba, saboda kada ya koya maka je ka kuskure. Misali, ka zo wajen pronunciation, ka zo wajen faɗar kalma, ka zo wajen bayani na mi'rabi, ko ka zo wajen sentence kana kuskure, ba zai koya maka ba, dan kada ka je ka yi kuskure. Yana ka cikin mutane masu bin Allah. Malami ne Haruna Rashid da ya kafa Bagadad, yana cikin malaman da ya zo wajen su ya ce yana son ya je ya zama alƙali a Bagadad. Kun san wannan Bagadad yadda aka gina ta, ba za ka iya samun wata ƙasa da aka gina kamar yadda aka gina Bagadad ba, domin an gina ta ne kamar ƙwarya. Waɗanda suka zana ta sun gina ta ne kamar ƙwarya. Shi yasa duk masu mulki suke son su mallake ta a wancan lokaci. Shi yasa ba taɓa zama lafiya ba tun daga nan da aka yi ta har yanzu, domin wannan rushe Saddam shine na wajen 40 da wani abu ko 50, saboda yadda aka gina ƙasar, yadda aka zana ta. Domin da aka tashi zana ta, mutanen Indiya, mutanen China, mutanen ƙasar Larabawa, mutanen Suriya, gwanayen architect na duniya masu zane su aka kirawo. Kowa ya zo ya kalli filin, ya faɗi yadda suke, aka haɗa tunaninsu, abin da masana zane suke da shi sati. Sun za a yi maka zane, ka zo wanda zai maka zane ka yi masa bayani, ina son ɗakin yara Ɗakin karatu, wajen sallah, wajen kaza, ka gama masa bayani, shine saki, ka gaya masa abin da kake so sannan a zuwa gana. To da aka gama sai aka ta neman malamai na ko'ina a duniya domin su zo a kafa ƙasar. To shi Haruna Rashid ya nemi wannan Ibn Idris da ya zama cikin alƙalan Bagadad, sai ce ba zan ba. Ya aika masa da kyautar kuɗi, ya da masa da kuɗinsa. Sai ya zo ya ce da shi na neman alfarma ka koya wa ‘'ya'yana karatu. Yace in sun zo lokacin da muke karatu tare da mutane su ji, idan kuma wani lokaci ne nasu daban to ba mu da shi. Harun Rashid ya ji haushi, yace ina ma Allah bai sa na san ka ba. Yace ni ma ina fatan ina ma Allah bai sa na taɓa ganin ka ba. To ka san ba su mulki ba su sai irin waɗannan. An fahimta? Yace ina ma Allah ya sa ban taɓa ganin ka ba. Yace ni ma fatan da nake ina ma Allah ya sa ban taɓa ganin ka ba. To kale yace sami'tu abi yuhaddithu an jaddi an Abi Hurairah radiyallahu anhu su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzo Allah ma aktharu ma yudkhilu aljanna, wata hanya ce da mutane suka fi saurin shiga aljanna ta ita? Kale ya ce ta kawallahi, yin abu mai kyau ingantacce wanda Allah yake so, wa husnul khuluq, da kuma kyawawan halaye. Kale ya ce ma aktharu ma yudkhilun nar, wata hanya ce mutane suka fi saurin shiga wuta? Kale ya ce al-ajwafani, kofofi guda biyu, alfamu baki, wal faraj da kuma al'aura. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معن عن معاوية عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن نواس بن سمعان. Wannan Nawas shine wanda ya zo ya bawa annabi kanwarsa ya aura, annabi ya karɓa. ‘Yan mata da suka ji haushin ba samu an aure su ba, sai ta kuma doluwa take tambayar 'yan mata ko zawarawa 'yan uwanta cewar wace shawara za ku bani don in yi abin da zan ji daɗi in faranta wa annabi rai. Suka ce ai annabi ba ya fi son maƙiyinsa, su gwada masa ƙiyayya kawai sai su san shi. La haula wala. Shi kenan da aka ta zo ta tare, annabi ya ce me kika fito? Ta ce ka danganka. Ce a'udhu billahi minka. Ce to ba ko. Yace to sa kayan ki ne ki tafi gida. Kaga sun mata aibu. To shine ta haukace, take cewa sun yaudare ni, ta dinga sambatu, ba wai hauka can ba, amma sambatu. Ka san da mugu ne, ba a gama karanta shi sai ran da ya mutu. Annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an birri wal ism, ya tambayi annabi me ake cewa nagarta, me kuma ake cewa gurɓacewa na ɗabi'a ko na rayuwar mutum. A ce wannan rayuwarsa akwai nagarta, wannan a ce rayuwarsa gurɓatacciya ce, kamar da Bahaushe yakan ce ba shi da kirki. Yaya me kirki, me rashin kirki? Kala ya ce albirru, abinda zai sa a ce da kai mai kirki, husnul khuluq, kyawawan ɗabi'unka. Wal ismu, abin da za a ce da kai mara kirki gurɓatacce, ma haka fi nafsika, abin da kai kanka in kai kafin baka kyauta ba. Wa karihta an yaddala alaihi nas, ko ba ka son mutane san haƙiƙanin yanda yake. Alhamdulillah ko